Abubuwan da ke ɓata azumi, amma kuma azumi ƙwaya ɗaya ne za a rama. Akwai abubuwan da suke ɓata azumi, gashi kin ɗauki azumin, kina azumin, amma kuma za su ɓata miki azumi. To za ki rama azumin idan Ramadana ya wuce. Akwai cin abinci da mantuwa, azumin Ramadana kenan. Duk da hadisi ya gabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum yana azumi sai ya ci ko ya sha da mantuwa, to Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Amma magabata musamman Malikiya suna cewa idan azumin Ramadana ne mutum ya rama guda ɗaya bayan wucewar azumin Ramadana ɗin. Wasu ma suna cewa kai ko da da ganganci ne, amma dai wannan bani kan wannan fatawa. Sai na biyu shine a ce ka sha abin sha, da ci da sha duka abu ɗaya ne. Kawai a ce yawan amai, sai amai ya zo maki sosai sosai. To wannan yawan zuwan amai ɗin nan, kamar in so guda ne ba da ma bai kowa, amma amai yayi ta zuwa ya ta zuwa har mutum ya zama ko ya galabaita ko zai galabaita, to wannan shi ma zai rama azumin nan na wannan rana ba tare da babu kafara, ya ramawa ce kawai. Sai kuma misali akwai wanda za ku gansu, wani ya bugo daga Lagos yake tambaya ta, yana kallon kamar a ce blue film ko kuma kallon wani abu har ya haka ya ja mashi tashin sha'awarsa har ya kai ga maniyyi ya fita. To yanzu yaya kenan? To nan akwai fatuwoyi guda biyu, amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewar zai rama azumin wannan rana ne kawai, la'akari da ba saduwa ce ta kai tsaye ba. Amma wasu na ganin kuma sai ya yi kafara don a hukunta shi. Kafara shine azumin kwana 60 babu yankewa. So wannan ba abu ne wanda yake na wasa ba. Sai kuma matar da al'ada ta zo mata tana cikin azumi, za ta aje azuminta bayan wucewar Ramadana, adadin kwanakin da ta sha sai ta rama. Sai wadda kuma ta haihu, jinin haihuwa ya zo, ita ma za ta aje azumi har lokacin da jinin haihuwar ya ɗauke mata. Sai kuma misali kun san azumi, shi yasa ake cewa ba a kwantawa har sai mutum ya ɗauki niyya ta azumi ɗin. Wanda bai ɗauki niyya bai da wannan azumi na wannan rana. To kawai sai mutum ya ce shi ya warware niyyar azuminsa yanzu. To warware wannan niyyar da mutum ya yi ta azumin shi, ya rasa azumin wannan rana. To lokacin da kuma imani da shiriya ta zo mishi ya ce ya sake ɗaukan niyya, to bayan wucewar Ramadana zai rama wannan azumin ranar guda ɗaya. Yanzu misali kowannen mu ya yi niyyar zai yi azumi 30 ko 29. Kawai dan dai mutum shi ba za a ce mai tantiri ba, amma dan dai iya yi, kawai sai ya ce shi niyyar nan da ya ɗauka ma shi yanzu ya ma fasa, ya rusa abin shi. To ya wannan kalman da ya faɗa bisa ƙudurtawa ya rasa azumin wannan rana. To wannan idan zuwa dare ko zuwa anjima wani ya mai nasiha ya gane ya yi kuskure, sai ya istighfari ya tuba ya sake ɗauka wata niyya daga gobe, to zai rama wannan azumi guda ɗaya. Sai kuma wanda ya ridda haka kawai fa mutum na musulmi sai ya ce shi yanzu ya yi ridda ya bar musulunci. To wannan azumin shi a lokacin ya lalace ya kare, domin sai ya sake shahadataini. Idan maybe wani ya zo ce ya kana musulmin ka ɗan asali ɗan dangi, ka bar addinin asali, inna dina inda Allahil islam, addini na gaskiya na Allah shine addinin musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falam yuqbal minhu. Duk wanda ya ce zai bauta ma Allah da wani addinin da ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Sai ya ce to ya gane ya shirya yanzu zai yi musulunci. To azumin shi na wannan ranar da ya ridda ya faɗi, zai sake ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah, yanzu ya dawo musulmi. Sannan kuma idan Ramadana ya wuce zai rama wannan azumi. Waɗannan su ne abubuwa kusan guda 8 waɗanda muka ambata, waɗanda suna ɓata azumi amma ramawa kawai ne za a yi. Abu ɗaya ne tilo wanda ke idan ya faru wajibi ne sai ka azumi 61. Shi ne yanzu da Ramadanan nan wani ya je ya nemi matarsa su yi mu'amala aure da rana, to wannan wajibi ne Zai rama wannan azumi, sannan kuma zai azumi 60 na kafara.